Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina ma kowa fata alkhairi. Barkanmu da wannan shigowar sabuwar shekara ta musulunci. Ina ma kowa fata alkhairi, alkhairin da ke cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah ya haɗa mu da shi. Allah ya sa mu dace. Naku ne dai ɗan baiwa Najeriya Kano. Kwana biyu an ji mu shiru, yanayin aiki da uzururruka, a yi mana afuwa. Duk da dai ba ko da yaushe muke ba da fa'ida ko sirri ba saboda rashin lokaci. To amma za mu dinga ware ɗan wani lokaci domin mu dinga bayarwa. Ga wasu sirrika da muka kawo wanda insha Allahu za su amfane mu, masu girma, masu daraja, wanda duk mutumin da ya tsaya ya yi shi to zai ga nasararsa. Duk abin da muka riga muka kawo shi to mun yi shi, mun gani, mun ci moriyarsa, an ba wasu sun yi, sun dace. Wasu duk abin da ake buƙata an samu. An yi su, an yi su ba ɗaya ba biyu ba, to ba abin da za a ce ma Allah sai godiya. Sai ka gode ma Ubangiji, mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko na taimakawa. Akwai sirrika da dama wanda za mu yi maganarsu a kai, wanda in Allah ya yarda duk mutumin da ya tsaya Allah ya ba shi dama ya saurara, Allah ya ba shi ikon yi ko ya aikata ko ya samu, to da izinin Allah zai ga nasara, zai ga amfaninsa. Mutane, duk mutumin da ke cikin doron duniyar nan to zama bai kama shi ba. Kuma kowa ƙoƙari yake ya ga ya cimma burinsa, kowa ƙoƙari yake ya ga ya yi nasara a rayuwa, kowa ƙoƙari yake ya ga ya samu ɗaukaka a rayuwa, kowa ƙoƙari yake ya ga ya fita daga cikin matsalar da yake ciki na rayuwa, kowa ƙoƙari yake ya ga ya samu abin da yake so na rayuwa. Wani matsayi yake so, wani mulki yake so, wani ɗaukaka yake so, wani so yake a gurin aiki a fifita shi, wani so yake a so shi, wani so yake budurwar shi ko matar shi ta dinga son shi, ta dinga mai ladabi da biyayya. To duk matsala in tana tare da kai za ta cuɗe ma. Duk idan ya zamana ka bari matsala yana tare da kai, to tamkar shi ma ci yake yana tafiya, matsalar ƙara ƙaruwa take. Amma duk yayin da aka ce akwai matsala a tare da kai, kana ƙara cimma matsalar nan, to da izinin Allah za ka ga kai kake cimma ita matsalar nan, ba ita ke cimma ba. Na farko kenan. Wannan shawarwari a iya dafa'i da jalabi idan mutum ya tsaya to zai ɗau abubuwa da dama. Akwai sirrika da dama jingim-jingim suna nan. Akwai wanda ya kamata a fito da su a ba da bayaninsu domin a amfana. Akwai wanda kuma already an san ajiyayyu ne kuma sirrin sirrin ne. Sirrin sirrin ne. Allah dai ya sa mu dace. Na farko, wannan sirrin da za mu yi magana a kai sirri ne wanda yake ɓangaren dafa'i da jalabi. Shi kuma dafa'i da jalabi tare suke tafiya. Amma wanda yake da muhimmanci, wanda za ka ga mutane majority sun fi so, jalabi. To dafa'in ana son shi domin in jalabin ya zo dole za ka samu maƙiya, mahassada, munafukai, duk wata maganganu wanda za ka dinga jin shi kala-kala. Idan ya zamana kana da kuɗi ko ka samu ɗaukaka ko ka samu ita ɗaukaka takan zuwa ta hanyoyi da dama. Ɗaukaka takan zuwa ma ba ka da shi, ɗaukaka takan zuwa ma kana da shi, ɗaukaka ta ba yacce ba ta zuwa ɗaukaka. Kuma ɗaukaka ta Allah ce, ta kowane hali kana iya ganin ɗaukakan nan. Ɗaukaka ta ilimi ɗaukaka ce, ɗaukaka ta baiwa ɗaukaka ce, ɗaukaka ta lafiya ma ɗaukaka ce, ɗaukaka wanda zai zamana an baka wani alkhairi ko girma ɗaukaka ce. A hot mutane nawa ne wanda suke so, matsayi mutane nawa ne wanda suke so, kai gashi Allah ya riga ya baka. To ɗaukaka ta Allah ce, ita kuma ɗaukaka in za ka neme ta ta zo ma, to dole sai ka dage da dafa'i da tsari, saboda dole ka samu masoya, dole ka samu maƙiya. Wannan ƙwarai da gaske ko a kan kasuwanci ne. Abin da kake siyarwa a can, na kusa da shi ma abin da yake siyarwa kenan. To ka ga kam idan ya zamana kana tara jama'a, to wani shi kuma wannan zai yi baƙin ciki, zai ji a ransa ko da bai fito da shi abu ba, a ransa yana mai ciwo. Kaya ɗaya muke sayar da kai, Amma na ga ka fi ni kwastomomi, ka fi ni jama'a. A'a, ta iya yiwuwa ya fi ka iya riƙe kwastomomi, ta iya yiwuwa ya fi ka riƙe addu'a, ta iya yiwuwa ya fi ka riƙe aiki, ta iya yiwuwa kullum abin sai ya yi sadaka. To kaga kenan akwai hanyoyi da dama wanda in ka ga wani ya fi ka, to Allah ne ya bashi. In ka ga ka fi wani, Allah ne ya baka. To kaga ashe duk abin da za ka yi sai ka tsarkake zuciyarka. Kar ka zalunci wani, kar ka cuci wani, kar ka yi ma wani sihiri, ka tsaya da Allah, ka tsaya Allah ya isar ma. Ka tsaya ga Ubangiji da addu'a da kuma jajircewa. Allah ya ce tashi in taimake ka, za ka ga ikon Allah. Kar ka yi ha'inci, kar ka yi mugunta. Duk abin da kake yi ya zamana kana yin adalci. Shi kwastoma riƙe shi ake yi da mutunci, da tarairaya, da iya kalamai masu daɗi. Ka san yacce za ka yi ka tafi da kowa, kowa da irin yanayin halinsa. To dole ka san yanayin da za ka riƙe mutum in ya zo ma. Tunda akwai na banza, akwai na gari, akwai macuta, akwai azzalumai, akwai maha'inta. Kaga kenan a rayuwar nan dole ka tsaya ka jajirce da addu'a. To wannan insha Allahu za mu ba da bayaninsa, kuma za mu ba da fa'idarsa, kuma za mu ba da yacce ake yi, kuma za mu yi bayani akan wanda kuma duk mutumin da ke buƙata. Shi dafa'i yana da kyau a ce mutum ya sha. Idan ya sha, ya samu wani magani ya sha, irin su ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, irin su ganyen magarya, ganyen bado, kainuwa dashen Allah, sassaƙen maɗaci, ɓawon tsamiya, kaucin tsamiya. To abubuwa ne wanda suke ɗauke da ibɗalis sihir, suke karya sihiri. Akwai sirrika da dama wanda in Allah ya yarda za mu yi ta bayanin su. Sannu sannu a hankali za mu ba da wannan. Shi wannan da za mu bayar hayaƙi ne. Hayaƙi ne, sannan ka ga ka sha rubutu, ka shafe jiki, sannan ka zo ka yi wanka da magani ko ka yi wanka da sabulu wanda zai yi ma ibɗalis sihiri, ya ma dafa'i, ya ma jalabi, ya haɗa ma gaba ɗaya. To sai ka ga abubuwanka suna warwarewa, abubuwanka suna dawowa. Jama'a kake yi so ka samu sun tafi, za su dawo. To akwai abubuwa da dama wanda insha Allahu za mu ba da bayanin su da izinin Allah. Na farko, wannan idan ya zamana budurwa za ta iya yi domin ta samu saurayi namijin aure. Samun mijin aure na gari mai rufin asiri. Bazawara ma za ta iya yi. Kana so ka iya yi akan kasuwancinka, akan jama'a, ɗan siyasa yakan iya yi. Wannan sirrin duk wanda ya yi niyya ko duk wanda ya ga dama zai yi, to da izinin Allah zai yi shi. Da izinin Allah zai yi shi. Duk mutumin da yake so ya yi shi, to in Allah ya yarda zai yi shi, kuma Allah zai ba shi dama domin ya yi. Na farko wannan sirrin zan yi bayaninsa akan abubuwa da dama wanda in Allah ya yarda in dai ka tsaya ka saurara, in ya ma wahala akwai shi za a iya baka shi. Saboda da dama akwai wasu sukan cewa ya musu wahala. Shi sirri ba a cewa yayi wahala. Samun sirrin shine wahala, aikata shi ba zai zama ma wahala ba. Inda duk dai ba aikinka ba ne, za mu yi wa mutane uzuri su ce to eh lallai ba aikinsa ba ne. Da farko abin da ake samu wannan sirrin, ana samun tokar gobara da tokar makaranta. In aka ce tokar makaranta, wataƙila an yi gobara a makaranta ta kama da wuta, to wannan tokar akan iya samun ta. Ko toka wanda ya zamana eh lallai wannan toka ce wanda abu aka ƙone, ko icen makaranta ko bishiyar makaranta wanda aka ƙone shi. Ko makaranta ta iya ɗaukar ta allo, ta boko, ta tsangaya, ta islamiyya, insha Allah in dai makaranta ce. Ilimi ake bayarwa wanda shi makaranta ta haɗa kowa da kowa da ɗan wasu garuruwan da ɗan wasu ƙasashen ma. To shi ne ake nufi. Idan aka samu, in Allah ya yarda wannan da sai ka sami da tokar masallaci Juma'a. Aka samu tokar masallacin Juma'a, ta iya yiwuwa shi ma masallacin Juma'a akwai bishiyu, tunda Wasu gari gari, ƙasa ƙasa, za ga wasu za su zo irin wannan masallacin. Wani hanya zai wuce da shi ya tsaya ya sallah. To masallaci za ga na kowa ne. Haka ma makaranta ta kowa ce. To wannan toka ake samu shi ma, wanda idan misali an ƙona ko wata bishiya a ciki an ajiye ko an shashshare an ƙona, to wannan ƴar tokar za ka samu kaɗan. Sai ka samu ƙasar kasuwa da ƙasar gidan tururuwa da ƙasar mararraba hanya, to da ƙasar shuri. To sai ana rubuta tun daga sabbi zuwa nasu ake rubuta. Kowace sura ana rubuta ta sau uku ko sau ɗaya. Eh, ko sau ɗaya. Haka ake yi. Idan aka yi, to wannan rubutu da aka yi, idan mutum ya ga ba zai iya ba, to akan iya rubuta mashi rabbana innaka jami'in nasi liyawmin la raiba fihi. Kuma akan iya rubuta mai wa alaqaitu alayka muhabbatan minni. Akan iya rubuta mai ya ja'ibu ya wadudu ya baduhu annas ƙafa 100 ba ɗaya. Ya ja'ibu ya wadudu ya baduhu annas, jama'a kenan gaba ɗaya, ɗari ba ɗaya. To wannan kenan. Aka rubuta ko a rubuta daga sabbi zuwa nas, ayan nan daga sabbi zuwa nasu a rubuta mashi ko ƙafa uku ko ɗaiɗai. Insha Allahu sai a haɗa su gaba ɗaya da rubutun da wannan ƙasar, a ɗan tankaɗe a zuba mahaɗan, a tankaɗe ƙasashen nan a zuba a cikin ruwan rubutun. Sai ka samu ɗan siga kaɗan ka sa a ciki sai kana sha. To in kana sha kana shafe jiki, to da izinin Allah da izinin Annabi Muhammadu za ka ga yacce jama'a za su dinga zuwan ma, za ka ga yacce buɗe zai dinga zuwan ma, za ka ga yacce abubuwa zai dinga zuwan ma. To wannan duk inda kake sirrin yana tare da kai. Shi albarka akan so mutum ya zama na albarka a tare da shi take. Duk inda zai je ya zama na gurin nan zai albarka, zai samu nasara, zai ga ɗaukaka. Yawwa, ya zamana abu a jikinka yake, to kaga ka sha ka shafe jiki. To wannan kenan. Sannan sai ɓangaren hayaƙi, shi kuma ɓangaren hayaƙi yacce ake yi, wannan hayaƙi ne na jalabi, shi ma na wani aljani ne ifritu. To wannan kenan. Ga sirrin nan kamar haka. Idan kai wannan aikin sai ka riƙa samun kuɗi, sai ka rasa ta inda kuɗi suke zuwan ma, ta inda kuma jama'a suke zuwan ma. Malami ɗan mai makaranta zai iya yi, mai harkar addu'a zai iya yi domin samun jama'a shi, ɗan kasuwa zai iya yi. Za ka yi mamakin kuɗaɗen da zai dinga shigo ma, za ka yi mamakin abubuwan da zai dinga shigo ma. Kuma wannan kwarjini ne, farin jini ne, kuma insha Allahu za ka ga nasara. Ana samun ganyen gamji guda 77. Kowane ganye ana rubuta masa wannan ayar. Qala ifritu min aljinni an atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ga ta nan a jikin aka duba. Ga ta nan. Sai a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe a daka shi, a haɗa shi da lubbar zakar. A haɗa shi da lubbar zakar da musɗaki da jawul da al'ul. Da kuzbara. To wa'innan mahaɗai sai ka riƙa hayaƙi da shi kana karanta wannan ya fattahu aftahali abwaba razzaƙu ya kafi ya ganiyu 1000. Ya fattahu aftahali abwaba arrazzaƙu ya kafi ya ganiyu 1000. To haka ake yi, ake karantawa.
Ana hayaƙin nan ana yin wannan lazumin. To wannan shi ma jalabi ne na yankan shakku insha Allahu. Kwana 1, 2, 3 ya isa zuwa 7. To wannan shi ma jalabi ne sosai. Sannan ga sirrin shi ma na jalabin, na fatahin, na sabulu, na ibɗalus sirri, na karya sihiri, na dafa'i da kuma jalabi ɗin. Wannan insha Allahu ga shi za mu yi bayanin shi shi ma sirri ne na sabulu. Wanda da dama mutane sun yi amfani da su, sun amfana, wasu sun sara, wasu an tura musu inda suke, wasu sun zo sun karɓa, wasu kuma an haɗa musu sun aikata shi, wasu kuma sun ce za su aikata, sun aikata shi, sun ji daɗinsa. Don a yanzu haka an kawo shi da yawa, za a haɗa shi, akwai wanda za a tura shi gari gari da ƙasa ƙasa, wanda duk suka ba da aiki. To in Allah ya yarda wannan da izinin Allah, da izinin Allah duk mutumin da ya yi aiki da wannan kuma zai dace, zai yi nasara. Za mu yi bayani akan sabulun nan ga wanda suke buƙata kuma sai su yi bayani, sai su yi bayani insha Allah. Ga shi za mu yi bayani kamar haka. Don ƙarin bayani 07066556041. Mai magana Ɗan Baiwa, Najeriya, Kano.